Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 53 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Dafe goshinsa yana zaune a wajen na tsawon wasu mintuna kafin ya tashi ya fita. Sai da ya fara zuwa ɗakin Ummi ya tarar da ita tana kwance. Haka kawai ya tsinci kansa cikin matsanancin tsoro, ya kai hannunsa daidai hancinta. Ya ji tana numfashi, sannan hankalin shi ya ɗan kwanta. Shiryawa ya cikin shiga irin ta alfarma da girma. Dakakkiyar shadda ce launin ruwan toka da aka yi wa aikin sirfani da zare kalar fari. Hula da takalmin da ya sanya duk farare ne, yayin da agogo da maɓallansa suka kasance ruwan toka. Ba ƙaramin kyau ya fito cikakken magidanci da haiba da cikar kamalarsa suka ƙara bayyana a fili. Sai da ya ƙara leƙa ɗakin Ummi, har yanzu bata tashi ba, ya shafa mata jikinta da ruwan addu'a ya sauko falon. Tun daren jiya Ami ta aiko da Gimbiya Mardiya da Amira alkyabbar da za su sanya yayin zuwa sallar Idi. Babu jimawa Gimbiya Mardiya ta fito, shigar da ta yi shi ya ja hankalinsa har ya raka ta da kallo. Dan shiga atamfa ce ta ɗora masa wani rantsatsen after dress a sama. Ta yi rolling da mayafin tare da toshe idanuwanta da baƙin gilas. Bai ce da ita komai ba, sai dai har cikin ransa ya ji ciwo rashin sanya alkyabbar da bata yi ba. Amma ya ƙudurin ba zai mata magana ba akan hakan. Suna zaune Amira ta fito, doguwar riga atamfa ce a jikinta, ta sanya mayafi sannan ta ɗora alkyabba a sama. Sosai kayan yi mata kyau. Mai hoton da Ami ta aiko da ya fara aikinsa sai da ya musu sosai kafin suka fito farfajiyar cikin masarautar. Mota da ya shiga da su Khalil da Khalid, yayin da Gimbiya Mardiya da Amira suka shiga mota guda. Duk da filin idin babu wani nisa, amma hakan bai hana su samun zanta a tsakaninsu ba. Masuta Gimbiya Mardiya ta ce, "Maman baby." Sun da kanta kawai ƙasa Amira ta ba tare da ta amsa ba har ta ci gaba da magana. Na lura hankalinsa gabaki ɗaya ya karkata zuwa ga wannan cikin da kuma ke, gabaki ɗaya lissafinsa a kanku yake. Ba haka ba ne. Takaitaccen murmushi ta saka. Haka ne, kuma har cikin ranki ke ma kin san da hakan. Umar yana son wannan cikin fiye da komai, wannan dalilin ne ma ya sanya shi ɓoye samuwarsa saboda gudun matsala. Ba zan ce ban yarda da maganganunki ba, amma akwai gyara a cikinsu. Akwai abubuwan da ya ɗauke su. Dakatar da ita Gimbiya Murjiya ta da hanzari tana jifanta da harara. Kar ki wani ƙoƙarin ɓoye min, dan na riga da na san komai. Kuma na fi ki sanin wane ne Umar. Zan so mu yi wata maganar ta daban ba wannan ba. Ta katse ta daidai lokacin da motar ta tsaya cikin wakeken filin da yake gaban masarautar. Bata jira an zo an buɗe mata ba kamar yadda Gimbiya Mardiya ta dake tana jira. Ta buɗe ta fito. Wasu jami'an 'yan sanda mata ne suka kewaye domin ba su kariya har zuwa inda za su yi sallah, yayin da masu kyamara suke haska su. Kamar yadda yake bayan huɗuba aka fara yin sallah kamar yadda yake a addinance, raka'a biyu aka gabatar aka sallame tare da yin addu'o'in nemawa ƙasa lafiya da kwanciyar hankali. Duk suka tashi domin komawa wajen motocinsu. Har sun yi dab da zuwa wajen Amira ta dafe kanta, wani irin jiri ta ji yana ƙoƙarin kayar da ita ƙasa. Babu shiri ta dafe jami'an tsaron da take kusa da ita kafin ta yi wani yunƙurin taimaka mata kan titini in je baya ta sume. Cikin motar suka shiga da ita, jami'an tsaron suka mamaye ta tare da mata katanga da ragowar mutanen. Akan idon Yarima komai ya afku, don shi ba a sahun su mai martaba ya sallah ba, yana bayan su. Isa wajen yayi cikin sauri, bai tsaya tambayar komai ba, ya shige cikin motar. Ganin ta kwance ya sanya hankalinsa ƙara tashi, irin tashin da farashin man fetur yake a ƙasarmu. Fitowa ya karɓi mukullin daga hannun direban ya faɗa cikin motar zai ja ya tafi. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron ne ya shiga mazaunin mai zaman banza. Yarima ya bi da wani irin kallo. Sorry ranka ya daɗe, ba za mu bar ka ka tafi kai ɗaya ba. Siririn tsaki Yarima ya saka ya figi motar ya bar cikin filin. Kai tsaye asibiti ya nufa aka shiga da ita domin ba ta taimakon gaggawa. Duk yanda likitocin suka ba shi baki akan ya je waje ya jira, ƙi yayi. Komai a gabansa akai. Har.
Har ta farfaɗo daga suman da ta yi, suka yi mata allurar bacci don ta samu hutu. Zaune yake a cikin ofis ɗin Dr. Jamal yana duban sa tare da zube idanuwansa a kansa, yana sauraron bayanin da yake. Ka kwantar da hankalinka yallaɓai, babu wata damuwa. Hayaniyar da ta shiga ne ya sanya ta suma, amma ba wani babban abu ba ne. Sannan ya dace a ce tana samun wadataccen hutu da kuma bacci. A wannan matakin ne tafi buƙatar kulawa fiye da koyaushe. Ka tabbata babu wata matsala bayan abin da ka faɗa min? Sannan babu abin da ya taɓa cikin da yake jikinta? Na tabbatar babu wani abu bayan wanda na faɗa maka. Ta dinga samun hutu isasshe a wannan lokacin. Daga lokacin da cikin ya kai wata 5 zuwa 7 kuma ana so ta dinga motsa jiki irin wanda ba za su cutar da lafiyarta ba ko gajiyar da ita. Ajiyar zuciya ya sauke, ya miƙe tsaye yana gyara zaman babbar rigar da ke jikinsa. A taƙaice ya ce, za mu iya tafiya? Za ku iya, da zarar ta tashi za ku tafi. Hannu ya miƙa masa suka yi musabaha. Ya fito daga nan ya wuce ɗakin da aka kwantar da Amira. A ƙofar ɗakin ya tsaye tare da naɗe dukkan hannayensa ya zuba mata ido. Kwance take tana yin bacci, sai dai tun daga kallon farko ya fahimci baccin wahala take ba na jin daɗi ba. Wani irin tausayinta ne ya cika mishi rai. Iska ya fuzzar daga bakinsa yayin da yake ƙarasowa cikin ɗakin. Ya zauna gefenta ya riƙo hannuwanta yana murzawa a hankali. Idanuwansa har yanzu suna kanta, ya shafo gefen fuskarta. Wani irin sanyi yake ji. Dukkan sassan jikinsa yana ratsa shi. Bai san sanda ya koma sauke ajiyar zuciya ba. Allah ya sauke ki lafiya Hurriya, yayi zancen can ƙasan maƙoshinsa. Daidai lokacin da sallamar su Khalid suka ratsa kunnuwansa. Suka sanya ya sauke idanuwansa daga gare ta. Biyayye, me ya same ta? Me kuma suka ce? Khalid ya mishi tambayar. Yana murza hannunta a hankali. Ya ba shi amsa, babu wani damuwa, kawai hayaniyar da ta shiga ne da kuma rashin isasshen baccin da ba ta samu. To alhamdulillah tunda babu wata matsala, Ammi ma tana hanya. Bari na kira ta na sanar da ita, ba sai ta zo ba. Da ido Yarima ya masa alama akan ya aikata hakan. Khalil ne ya matso ya dafa kafaɗarsa cikin sanyin murya. Ya ce, ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai tafi daidai. Babu abin da zai faru. Kansa kawai ya gyaɗa ba tare da ya ce komai ba. Har sai da ta tashi daga baccin dan kanta kafin suka koma masarauta, suka tarar da ana ta bushe-bushe da algaita. Manya da yara sai murnar bikin zuwan ƙaramar sallah suke. A ranar hatta bayi da hadimai sun yi shiga mai kyau, babu saka uniform. Kai tsaye sashin sa Yarima ya wuce ya kai Amira har cikin ɗakinta. Yana zaune yana fuskantar ta yayin da ita kuma ta sunkuyi da kai ƙasa. Likita ya ce ki daina shiga cikin hayaniya kuma kina samun isasshen bacci. Kenta ta gyaɗa masa alamun taji. Hakan ya sanya shi ƙara faɗin. Amsa mini zaki da bakinki, me yasa ba kya yin bacci yanda ya kamata? Ina yin ibada ne kasancewar mu cikin wata mai daraja. Bayan haka kuma baccin ne ma baya zuwa mani gabaki ɗaya. Da na yi kai ɗaya idan na farka ba zan ƙara koma ba har gari ya waye. Me yasa baki taɓa sanar da ni hakan ba? Hurriya, anya kin san yadda nake son abin da yake cikin ki kuwa? Na sani yallaɓai, ta amsa masa tare da cire kai ta mishi kallon ido cikin ido. Ajiyar zuciya sauke mai ƙarfi don ya fahimci abin da take nufi da kuma inda ta dosa. Hakan ya sanya ya yi saurin dakatar da ita. Ba abin da kike tunani nake nufi ba, amma ya zama dole na ƙara sanar da ke. Ba wayo na ko dabara na ba ne. Allah ne ya azurta ni da wannan cikin. Amma tun daga ranar da kunnuwana suka ji albishir ɗin ina ɗauke da ciki, kina ɗauke da ciki, Allah ya sa mini so da ƙaunarsa a cikin raina. Na ji duk duniya babu abin da nake so sama da shi idan kika cire ummina. Hurriya, na bar wa Allah komai, na yarda da duk abin da ya tsara, babu kuskure cikinsa. Na kuma damƙa miki amanar abin da kike ɗauke da shi. Na san da ke da shi za ku fuskanci ƙalubale da yawa idan har ya yaɗu cewar kina da ciki. Wannan dalilin ne ya sanya na rufe komai har sai kin sauka lafiya. Ba na son bakin jinin da nake da shi ya shafe shi tun kafin ya shaƙi iskar duniya. Sosai jikin Amira ya sanyi ƙalau, ta gaza ɗago ido balle har ta kalle shi. Sai dai aman da Ya ƙara shi zancen cikin raunin murya, shi ya fi komai karyar mata da zuciya. Da ragargaza mata ƙwarin gwiwa gami da lagonta. Addu'a ita ce maganin komai yallaɓai, mu miƙa lamuranmu da Allah, shi zai mana kuma shi zai ba shi kariya a cikin ciki har ya zo duniya. Shiru ya mata kamar ba zai ce komai ba, sai can ya ce na baki amanar kanki, kuma a duk sanda kika ji kin kasa bacci ki tashe ni. Murmushi ta girgiro ta dasa a fuskarta. Na karɓa, Allah ya taya ni riƙo da kuma ƙarfin saukewa. Shiru ya biyo bayan zancenta na ƙarshe, sai bayan wasu mintuna kafin ya yi magana yana ƙoƙarin miƙewa. Ki ci abinci ki huta, akwai hawan da za a yi da yammaci. Idan hayaniya za ta dame ki sai na nema miki wani wajen. Ba damuwa, ba sai na je wani wajen ba. Kansa ya gyaɗa yana ci gaba da kallonta. Sai da ta tafa hannunta kafin ya dawo cikin hankalinsa. Ta ɗage mishi ido guda. Ya ka tsaya kuma? Tafiya zan yi yanzu. Kin tabbata babu abin da kike buƙata? Yayi maganar a wayance yana ɗan sosa ƙeyarsa. Babu abin da nake buƙata. Shikenan, ya amsa yana juyawa ya fita. Ɗakinsa ya nufa ya soma rage kayan jikinsa, ya sauya zuwa doguwar riga. Farar jallabiya. Ƙaramar hula ya saka ya fito masallaci don lokacin azahar ya yi. Daga can kuma ɓangaren Ammi ya wuce, sosai aka gyare-gyare da sauye-sauye na murnar zuwa ƙaramar sallah. A falon Janabi ya same ta tare da Gimbiya Mardiya da mata guda biyu, wanda matan waziri daga Ladima ne suka shigo mata gaisuwar sallah. Shigowarsu ya sanya su fita suka ba su waje. Ƙara gaisa suka yi da Ammi kafin ta tambaye shi ya jikin nata. Yanzu nake son kiran ka, za mu je can asibitin, Khalid ya kira ya sanar da ni jikin nata da sauƙi. Gyara kansa yayi, da sauƙi, kawai gajiya ce da rashin bacci. Bayan hakan babu wani babban abu. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Ko dai mun samu rabo ne, ta zancen cikin son buga cikinsa. Murmushi ya yi kansa a ƙasa ya kawar da zancen ta hanyar faɗin, a zuba mana abinci, yunwa nake ji. Kallon mamaki ta watsa masa. Yau kai da kanka kake neman abinci Faruk? Ammi, a bani abinci dai tukunna kafin na amsa miki wannan tambayoyin. Murmushi ta yi ta mayar da dubanta ga Gimbiya Mardiya da cewa ki zuba wa mijinki abinci. Ammi ni? Ta galla mata harara, a'a ni. Bata kuma cewa kuma ba illa alama da ta yi wa hadimar Ammi da ta yi rukushi a gabanta da ido akan ta zuba mishi abincin. Ammi ta ɗauka mata burki. Ke za ki tashi ki zuba masa. Mardiya, kaffa ki bari na fusata. Allah ya baki haƙuri, ta magana a daƙile tana yunƙura ta tashi ta zuba mishi abincin ta ɗora masa a gabansa. Tana ankare da irin kallon da Ammi take mata. Ai kuwa bata yarda sun haɗa ido ba har ta koma ta zauna. Jiya cokalin kawai Yarima yake a cikin abincin, sun baya jin sha'awar cin komai. Kawai ya ambaci abincin ne don son kawar da zancen da Ammi ta ɗauko. Bari na amsa waya, Ammi ta maganar tana tashi. Bayan ta ɗaga wa hadimar ta hannu alamun ta sallame ta. Ta haura benen zuwa ɗakinta. Da kallo Gimbiya Mardiya ta raka ta da shi har ta wuce. Ita ta san wannan wayar ba ta raba ɗayan biyu da Binta Niyamu za ta yi magana. Kamar kuwa ta sani, saƙo ya shigo wanda Ammi ce ta tura wa Binta. Ina son a tsakanin yau ko gobe ki je wajen malamin nan ki same shi. Akwai aikin da zai mun na gaggawa. Iya abin da saƙon ya ƙunsa kenan. Tsaf Gimbiya Mardiya ta gama karance shi, sai da ta karanta aƙalla sau biyu kafin ta sauke wata ajiyar zuciya. Ɗago idon da za ta yi idanuwanta suka sauka cikin na Yarima. Harara ta watsa masa da wutsiyar idonta tana mayar da idonta kan wayar. Sai dai har yanzu Bintan bata da mata da saƙo ba ko kuma ta mata alamun wata magana. Idan ta fito ki ce mata na wuce. Ban karɓi saƙon ba balle na isar mata da shi. Da hanzari ya wago ya kalle ta, me kika ce? Abinda kunnuwanka suka jiye maka. Kansa kawai jinjina ya juya zai fice. Tun kafin mata su fara shigowa wajen Ammin yi mata gaisuwar sallah. Dakata, muryar Ammi ta dakatar da shi kafin ya koma ya zauna. Wata roba ta miƙa masa ya karɓa kafin ta so mai mishi ƙarin bayani. Wannan ruwan addu'o'i ne, duk da ka ce ba rabo muka samu ba.
Amma zai taimaka mata matuƙa, za kuma ta ji daɗin sa. Na kariya ne da kuma neman tsari. Malamin da yake rubuta Gimbiya Fulani addu'o'i ne. Shi na sanya yi mata. Kunya ce ta mamaye Yarima, ya ƙasa da kansa yana juya robar. Ya kasa cewa komai. Izuwa yanzu Ammi ta soma bugo jirgin nasa. Insha Allahu za ta yi amfani da shi kamar yadda kika ce, mun gode sosai. Amin, ta amsa da shi, fuskar ta cike da annuri. Ficewa yi daga wajen yana sauri don shiryawa hawan sallah. Ammi, wani irin ruwan addu'o'i ne wannan? Kuma dama ke kike sakawa ana rubutawa Ummi ruwan rubutun da ake mata amfani da shi? Sai da ta kare mata kallo tsaf kafin ta ce, ƙwarai ni ce na saka aka zaɓo mun manyan malamai suke mata rubutu ake mata amfani da shi saboda halin da take ciki. Ita ma Amiran za ta ji daɗin shi, na tabbata. Hantar cikin Mardiya ce ta kaɗa, take cikin ta ya murɗa, gumi ya keto mata. Bata taɓa sanin Ammi ce take samar da ruwan rubutun da ake yi wa Ummi amfani da shi ba tsawon wannan shekarun. Tabbas ta yi nadamar sanar da ita labarin cikin Amiran da take ɗauke shi da shi. Duk da ko da ta faɗa mata bata ma yarda ba, amma ta yi nadama. Haka kawai ta ji hankalinta bai kwanta da ruwan rubutun da ta bashi yanzu ba. Hakika da walakin goro a miya. Sai dai duk yanda ta so yarda da abubuwan da take hasashen zuciyarta bata yi amanna Ammi za ta iya aikata wani mugun abun ba, musamman ga Yarima wanda take nuna so da ƙauna fiye da 'ya'yan da ta tsuguna ta haifa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta.